Ba ki taɓa gaya min ba a matsayina na mahaifiyarki? Ba na son ranki ya ɓaci ne, ko kuma in tayar miki da hankali shi ya sa na zaɓi ɓoye miki gaskiyar lamarin. Yanzu ma ban da yadda zan yi ne shi ya sa na faɗa miki. Anty J ta faɗa hawaye na zuba a fuskarta. Mama ta rarrashi Anty J ta tafi ɗakinta, ita kuma ta zauna neman mafita. Duk abin da suka tattauna Sa'adatu ta ji komai, har irin hararar da Anty J ta rinƙa yi wa Mama ta gani, ta CCTV footage da ta sa lokacin da ta je ɗaukar mayafinta da jaka. A daren ta yi magana da Salma, sun aje magana za ta zo gobe da safe. Kasancewar mijinta ba ya nan a daren ya yi booking jirgi. Yanda Mama ba ta yi barci ba ita ma Sa'adatu haka, har sai da mijinta Usman ya tambaye ta abin da ke damunta. Ta yi mishi ƙaryar cikinta ke ciwo, daga haka ta koma bedroom ɗinta. A daren ta tura wa Daddy short bidiyon abin da ya faru, amma ta yanke gurare da yawa. Gurin da take cewa Hishman ya yi wa yarinya ciki ta tura mishi. A daren nan mutanen da ba su yi barci ba suna da yawa. Da sassafe Salma ta sauka a Nijar, lokacin mijin Sa'adatu na shirin fita ofis. Salma ta ƙofar baya ta shiga domin ba ta son mijin ƙanwar nata ya ganta da sassafen nan, ya yi zargin wani abu. Bedroom na musamman Salma ta shiga, ta yi kwanciyarta. Daman barcin bai ishe ta ba. Sa'adatu jin Salma shiru ya sa ta yi ta kiran wayarta amma ba ya shiga. Haka nan ta haƙura ko breakfast ta kasa yi. Ta shirya domin zuwa gida. Duka bedroom ɗinta sai da ta shiga domin neman sarƙarta, amma ba ta gani ba. Har ta haƙura sai ta ga ƙofa guda ɗaya a kulle. Ta taɓa ƙofar ta ji an kulle da key. Cike da mamaki take kallon ɗakin domin ba ta rufe ɗakunanta da key ba. Bedrooms ɗinta ta shiga, ta kwaso keys ɗin ɗakunan ta buɗe ɗakin. Mace ta gani kwance tana barci ta juya baya. Sa'adatu ta manne a jikin bango tana addu'a, hawaye na zuba a idanuwanta. Daman masu suna Sa'adatu akwai tsoro. Hayaniyarta ya tayar da Salma, ta miƙe tana hamma. Duk da hakan Sa'adatu ba ta ga fuskarta ba. Ganin ta miƙe ya sa ta kwasa da gudu ta yi waje tana kuka. Salma ta kwashe da dariya domin ta hango ta tun lokacin da ta tashi. Salma ta fita zuwa bedroom ɗin Sa'adatu da take kyautata zaton nan ta shiga. Tana taɓa ƙofar ta ji Sa'adatu na addu'ar shiga banɗaki da addu'ar saka kaya da sauran addu'o'in. Salma ta kasa riƙe dariyarta. Haka ta duƙa a bakin ƙofar tana dariya har da riƙe ciki. Sa'adatu jin dariya a bakin ƙofar ɗakin da take ya sa ta nufi hanyar toilet. Har za ta shiga ta tsaya cak tana sauraron muryar da ke dariya. Idan kunnenta bai ji da kyau ba wannan ai muryar Anty Salma ne. Da sanda ta ƙarasa bakin ƙofar tana leƙe ta hujin ƙofar. Anty Salma ta hango zaune a bakin ƙofar tana dariya. Sa'adatu ta buɗe ɗakin tana fashewa da kuka. Anty Salma ta kalle ta ta ƙara kwashewa da dariya ta ce, "Halin Sa'adatu ga tsoro ga tsiwa." Sa'adatu ta kwaso filas ɗin falon ta fara jifar ta da shi. Anty Salma ta fara tarewa tana ci gaba da dariya. Sai da suka hargitsa falon sannan Sa'adatu ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, "Daga zuwanki kin lalata min gida, bayan na sallami 'yan aikin." Anty Salma ta zauna cike da kulawa ta riƙo hannun ƙanwarta cike da kulawa, ta share mata hawayen fuskarta ta ce, "Ya dace ki rage wannan tsoron naki don Allah." Sa'adatu ta turo baki ta nufi kicin. Bata jima ba ta haɗo mata lafiyayyen breakfast ta aje mata. "Shi ya sa nake ƙara son ƙanwar tawa, domin ta iya kulawa da baƙinta." Sa'adatu ta harare ta ta zauna a kujera tana kunna TV. Anty Salma ta shige bedroom ɗin da ta sauka. Bata jima sosai ba ta fito cikin shirin fita ta zauna, tana yin breakfast ita da Sa'adatu, domin ta fahimci damuwa ya hana ƙanwarta breakfast. Bayan sun gama Sa'adatu ta kunna wa Anty Salma ainihin bidiyon. Ta kwashe kayan da suka yi breakfast ta wanke su ta mayar inda suke. Sa'adatu ta zauna kusa da Anty Salma ta faɗa mata yadda suka yi jiya da Anty J. Anty Salma ta kwashe da dariya tana cewa, "Sai da ke autas." Anty Salma ba ta so Daddy ya ga bidiyon ba, amma da ta ji cewar ba duka bidiyon ta tura mishi ba, sai hankalinta ya kwanta. Daga nan suka nufi gidan Mama, suna ƙara tattaunawa. Sun samu Mama zaune a falon da Anty J. Kallo ɗaya suka yi wa mahaifiyarsu suka fahimci hankalinta a tashe yake. Anty Salma ta rungume Anty J tana yi mata raɗa, "Tauraruwa mai wutsiya, ganinki ba alkhairi ba ne." Mama ta yi murmushi tana jin daɗin yadda 'ya'yanta ke son matar yayan nasu. Ganin Mama na murmushi ya sa Anty J ta yi dariya tana zaunar da Anty Salma a kusa da ita. "Kun yi sake yara, ɗan zaki ya girma," Anty J ta faɗa tana kashewa Anty Salma ido. Duk lokacin da suka so keɓewa da Mama sai Anty J ta hana. Ganin hakan Sa'adatu ta faki idanuwan mutane ta zuba wani gari a cikin lemon da ta san Anty J na so. Domin duk wanda ya san Anty J na kusa da ita, ya san yadda take son lemo.
Bayan sun gama cin abinci suka yi sallah, 'yar aiki suka gyara wurin. Suna zaune a falon suna fira. Sa'adatu ta kalli Mama ta ce, "Mama, akwai abin da ke tafe da mu." Anty J ta yi murmushi tana kallon Sa'adatu. Mama ta kau da kai tana cewa, "To bismillah, ina sauraron ku. Nan akwai 'yan aiki da 'yan sa ido masu barci da ido ɗaya." Sa'adatu ta faɗa tana turo baki. Anty J ta yi karaf ta ce, "Auta akwai shagwaɓa. Mene ne abin damuwa bayan kowa yana harkar gabansa ne? Kin san komai na son sirri, ballantana tsakanin uwa da 'ya'yanta." Anty Salma ta faɗa tana shigewa bedroom ɗin Mama.
Sa'adatu ta kama hannun Mama suka bi bayan Anty Salma. "Wallahi ba ku isa ba 'yan iskan yara kawai, duk abin da za a tattauna sai dai a yi a gabana," faɗin Anty J tana bin bayansu. Ta zo shiga bedroom ɗin Mama Sa'adatu ta bugo ƙofar da ƙarfi. Da sauri Anty J ta yi baya tana hamma. Jiri-jiri ya fara kama Anty J. Ta yi wa ɗaya daga cikin masu goge-goge a falon magana akan ta taimaka mata zuwa ɗakinta. Suna shiga ɗakin Anty J ta fara barci. Bayan Sa'adatu ta kulle ƙofar ta zauna kusa da Anty Salma. Hawaye ya zubo a fuskar Mama. Daman sun yi tunanin faruwar hakan. Duk da kasancewar Mama jaruma, amma dole abin da Anty J ta faɗa ya firgita mata tunani. Da kuma yadda ta rinƙa kuka ba za ka taɓa tunanin ƙarya ne abin da ta faɗa ba. Da a ce gaya musu aka yi za su iya yarda, domin zuciya ba ta da ƙashi. Amma ganin bidiyo suka yi da kuma irin kallon da Anty J ke bin Mama da shi. Anty Salma ta rarrashi Mama har sai da hawayen ya daina fita. Sannan ta buɗe firij ɗin da ke ɗakin ta ɗauko ruwa ta tsiyaya a kwaf ta miƙa wa Mama. Mama ta sha ruwan tana sauke ajiyar zuciya. Minti 10 Mama ta faɗa musu damuwarta. Ba su nuna sun san zancen ba, domin Sa'adatu ta sa kyamara ba da sanin Mama ba. Kowane part akwai CCTV footage, har falon Mama akwai shi, amma ban da bedroom ɗinta. Salma da Sa'adatu sun rarrashi Mama akan ta bar zancen zuwa ƙarshen wata. Mama ta ɗau zafi da lamarin sosai, musamman da ta ji yadda Dadi yake wulaƙanta 'yar aminin mahaifinsa, wanda ta silar mahaifinta ya samu alkhairi mai tarin yawa. Sannan sun aje magana akan idan Salma ta koma Abuja, za ta je gidan Dadi ta duba, ta ga abin da ke faruwa. Anty J ba ta farka ba sai bayan sallar la'asar, lokacin Sa'adatu ta wuce gida. Salma ne zaune a falon suna fira da Mama, tana shafa mata man zafi a ƙafa. Anty J ta yi sallama ta samu guri ta zauna. Mama ta ce, "Kin sha barci?" Anty J ta yi dariyar da ya fi kuka ciwo ta zauna a kusa da Mama tana cewa, "Ni kaina ban san dalilin barcin ba." Sun ci gaba da fira, Salma na zaune a gurin tana chatting, domin tun da ta ga fitowar Anty J ta mai da hankalinta kan wayarta. Bayan sallar isha'i Salma na kicin tana dafa indomi, ita ma bata yarda 'yan aiki su dafa mata abin da za ta ci ba, domin mace ce mai tsananin tsafta. Mama bata yi sake ba gurin koya musu aikin gida. Bayan ta gama dafa indomi ta fito falon ta zauna kusa da Mama. "Salma, da sauran indomin ne?" Faɗin Anty J domin tana son indomi sosai. "Babu saura domin ban dafa da yawa ba," faɗin Salma ba tare da ta kalle ta ba. "Idan kin gama ba sai ki dafa mata ba?" Mama ta ce tana kallon Salma. Salma bata ce komai ba, ta mai da hankali gurin cin abincin. Bayan Salma ta gama ta koma kicin ta dafa indomi guda uku. Ta zuba isasshen nama da kayan lambu. Bata bar kicin ɗin ba sai da ya dahu. Sannan ta kwashe ta ɗau lemu ta ɗaura su a babban filet ta fito. Ta aje a gaban Anty J ta zauna. Mama ta ji ta fara sa mata albarka. Anty J babu godiya ta buɗe indomin. Tun kafin ta fara ci ta ji a ranta indomin zai yi daɗi. Ta kalli Salma cike da rainin wayo ta ce, "Ashe dai ba iya rashin mutunci mutum ya iya ba." Salma ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, domin ita ba ta da lokacinta. Mama ba ta fahimci zancen ba. Anty J ta buɗe lemun ta fara sha sannan ta ciko cokali ta kai bakinta. Da sauri Anty J ta zubar da indomin da ta cika bakinta da shi. Wayar Mama ta yi ringing, Salma ta miƙa mata wayar saboda yana kusa da ita. Kiran wayar ya ɗauke hankalin Mama daga Anty J da ta zubar da abincin bakinta. "Tabbas idan babba bai ji kunyar hawa jaki ba, to jakin ba zai ji kunyar zubar da shi a ƙasa ba," Salma ta faɗa tana shigewa bedroom ɗin Mama domin a nan za ta kwana, saboda ta ƙara kwantar mata da hankali. Anty J ta kalli Mama Da ke ta faman jera wa Dadi addu'o'i, ta ji ranta ya ƙara ɓaci. Ta yi tunanin Mama za ta tayar da hankalin Dadi a kan Momi da kuma Hishman, amma sai da ta ga saɓanin haka. A fusace ta nufi ɗakinta tana bugo ƙofar da ƙarfi, wanda ya sa Mama ta juyo ta kalli ƙofar. Abin da Anty J ba ta fahimta ba, Mama ta yi fushi da Dadi sosai, amma Salma ta faɗa mata maganganu masu tarin yawa ita da Sa'adatu, wanda shi ne dalilin da ya sa ta ɗaga wayar Dadi, amma har yanzu abin yana cikin ranta. Bayan Mama ta gama waya ta kalli wurin da Anty J ta tashi ta ga indomin a gurin da lemon. Mama ta kira 'yar aiki ta ɗauke filet ɗin. Mama ta nufi ɗakin da Anty J ta sauka tana taɓawa ƙofar ta ji a kulle. Ta yi magana ta ji shiru, sai ta yi tunanin ƙila ko ta yi barci ne. Mama ta nufi ɗakinta, 'yan aikin suka dawo falon suka kashe kayan wuta, daga nan suka nufi ɓangaren su. Salma na zaune a bakin gado tana danna waya. Mama ta yi sallama ta shigo. Sun jima suna tattaunawa kafin Salma ta yi alwala ta kwanta. Mama ita ma alwala ta yi, ta hau darduma. Kwanan Salma 2 a Nijar ta koma Abuja. Anty J ta miƙe ƙafa tana ƙara zuga Mama. Fahimtar hakan da Sa'adatu ta sai ta fara ciwo, wanda ya sa aka dawo da ita gida domin jinya. Sa'adatu ita ke takawa Anty J birki. Anty J ganin Sa'adatu na shirin tona mata asiri ya sa ta haɗa jaka ta nufo Abuja, tana tsine wa ƙannen mijin nata, kuma ta sha alwashin ɗaukar fansa. Gidan Dadi kwanan Salma ɗaya da dawowa daga Nijar ta nufo gidan Dadi. Ta samu tarba na musamman a gurin Momi. Daman sun saba da juna sosai. Ma'ishat ta fito daga ɗaki da cikinta da ya shiga wata na shida. Ga ta doguwar mace sai cikin ya ƙara mata kyau, ta yi ƙiba ta yi haske, kuma tana iya fitowa falo ta zauna, sai dai babu bakin magana. Kuma ta rage tsoron mutane, tana iya nuni idan tana buƙatar abu. Ma'ishat ta zauna a saman kafet ɗin falon kusa da Momi. Salma kallo ɗaya ta ji ta burge ta, ga ta kyakkyawa ga dogon hanci. Ma'ishat doguwar mace ce tana da haske. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.